Sannan wala yuqbalu minhum fida, sannan ba za a karɓi fidiya daga gare su a ce su kawo wani abu fanshi kawunan su daga azabar da suke ciki, babu wannan a ranar lahira. Hadha kulluhu min janibi talattufi. Wannan duka abin da muka ambata ɗin nan yana cikin ɓangaren da ake kira tausayawa. Tausayin ka ya shigo zuciyar wani har ya yi yunkurin zai taimaka maka in yana da ikon ya taimaka maka. Sannan wala lahum nasirun min anfusihim, sannan ba su da wani nasirun mai taimako min anfusihim daga kawunansu, daga su kansu, daga jinsinsu ko jinsin masu aiki irin nasu ko jinsin ƙabilarsu ko wani abu mai kama da wannan. Wala min ghairihim, haka nan ba su da wani mataimaki daga jinsin waninsu. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce a cikin suratul Tariq, fama lahu min quwwatin.
فما له من قوة ولا ناصر.
Na'am, haka Allah ya ce, fama lahu, babu wani wanda yake da shi min quwwatin, na daga wani ƙarfi da zai iya kuɓutar da kansa daga kamun Allah, wala nasirin, kuma bai da wani waninsa kenan wanda zai iya taimaka masa ya kuɓutar da shi daga azabar Allah. Ay innahu ta'ala la yaqbalu fi man kafara bihi fidyatan wala shafa'a. Allah madaukakin sarki baya karɓan wata fansa ko ta ceto, wani kamun kafa, wato ga wanda ya kafirce masa. Ba zai karɓi fidiya daga gare shi ba, sannan ba zai karɓi ceton waninsa a kansa ba. Wala yunqizu ahadan min azabihi munqizun, ay munqizun, babu wani mai kubutarwa a duk duniyan nan ko a lahira a lokacin kiyama, babu ɗaya mai kubutarwa da zai iya kuɓutar da shi daga azabar Allah, matuƙar bai wa kansa kiyamun laili ba a cikin wannan rayuwa ta duniya. Wala yujiruhu minhu ahadun, babu wani wanda zai iya kare shi ko da mutum ɗaya ne daga wurin, wato ya kare shi daga azabar Allah. Kama kana ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce cikin suratul mu'minun,
وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Haka Allah ya ce, wa huwa yujiru, shi Allah shine mai ba da mafaka, wala yujaru alaihi, babu wani wanda zai bawa mai saƙonsa mafaka ko mafakan ta tabbata ta yi amfani, babu wannan. Amma Allah maɗaukin sarki shi yake da ikon ba wanda duk yake so mafaka, wato ya bashi mafaka. Wa qala, har yanzu Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul fajr, fa yawma idh
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Na'am. Allah ya ce fa yawma idhin, a wannan rana ta kiyama, la yu'adhibu azabahu ahadun, babu ɗaya da zai azabtar irin azabtarwar Allah. Allah shi kaɗai ne mai azabtarwa, kuma azabtarwansa ta ɗara dukkan wata azabtarwa da ta taɓa faruwa daga wani bawansa. Sannan wala yuthiqu wathaqahu ahadun, babu wani wanda zai ɗaure mai laifi irin ɗaurin da Allah maɗaukin sarki zai wa masu laifi a wannan rana. Wa qala, kuma Allah maɗaukin sarki ya ce cikin suratul Safat, malakum
ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون.
Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi masu laifi tambaya ta mayar da martani ga irin isgilanci da suke wa manzanni da muminai a duniya. Allah zai ce da su, malakum la tanasarun, to me ya same ku ba za ku iya taimakon juna ba? Ba kun ce kuna da wasu masu taimakon ku ba a nan duniya, kuka yi wa manzannin mu isgilanci, Kuka yi wa muminai isgilanci. Malakum la tanasarun, me ya same ku ne ba ku iya taimakon junanku?
Allah ya ba da amsa da kansa ya ce ai bal humul yawma mustaslimun, gaskiyar lamari a yau sun miƙa wuya, sun yadda ba su da kata musu, ba za su yi kansu komi ba. Kuma kansu da suke gani za su iya taɓuka musu wani abu, yanzu sun gamsu ba za su iya yin musu komi ba. Wa qala, har yanzu Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Ahqaf, falawla nasarahum.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Na'am. Har yanzu Allah madaukakin sarki zai tambaye su alhalin yana mai mayar musu da martani akan irin izgili da suka yi wa manzonsa da kuma mu'minai da suke tare da manzonsa, ko izgili da suka yi wa manzanninsa da mu'minai da suke tare da manzanninsa. Allah ya ce falawla nasarahumul ladhina ittakhazu min dunillahi qurbana. Don menene waɗannan da suka riƙa a matsayin wato ‘yan fadan Allah ƙurban? Shi alƙurban yana zuwa da ma'anar ma yutaqarrabu bihi ila Allah min dhabihatin wa ghayriha. Ƙurban yana zuwa da ma'anar duk abin da za a riƙe domin kusantar Allah ta hanyar dabbar da za a yanka ko wani dabba da za a bayar, kuɗin da za a bayar sadaka domin a nemi kusanci wa Allah zuwa ga Allah, ko dabbar da za a yanka domin a nemi kusanta zuwa ga Allah. Wannan ana kiransa me? Ana kiransa alqurban. Har yanzu ana kiran alqurban da nufin jalisul malik, khassatul malik, wato bafaje na hannun dama, na hannun daman sarki, shi ma wannan ana kiransa qurban. Wani wanda yake keɓantaccen sarki. Kasan duk mai mulki za a samu wannan. Yana da wahala a samu mai mulki ba a samu wanda za a ce wannan wane kam shine jalisul wane ko khassatul wane. Ta yi ma bai da mukamin komai, amma dai kowa ya san cewa shugaban ƙasa yana sauraron sa. In ya kulla yana da wahala shugaban ƙasa ya warware, in kuma ya warware yana da wahala shugaban ƙasa ya kulla. Kuma ba ta yi ba minista ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, ba mataimakin shugaban ƙasa ba ne, ba wani haka dai kawai. Haka na faruwa aiko. Ina jin abin da ake cewa wane ɗan goshin wane, wani babba. Ayin kana son ka samu wani abu wurin wane, to wane za ka yi wa magana. Wannan ana kiransa qurban har yanzu.
نعم.
A wannan aya idan muka lura da kyau za mu fahimci cewa qurban da ake nufi a nan ana nufin makusantan Allah. Domin mushrikan Makka gumakan da suke bauta musu sun yadda ba su suka halicce su ba, sun yadda su ma bayin Allah ne, amma su a wurinsu bayin Allah ne tsarkakakku, waɗanda su za a kama ƙafa a girmama su. In ka girmama su, su kuma ranar gobe sai su kama hannunka su haɗa ka da Allah. An fahimta? Hikimar su kenan.
الذين اتخذوا.
Musamman suna cewa su itatuwa ne ko wasu ƙarafa, ba sa cutan kowa, ba sa cin zali, ba sa zina, ba sa ba ruwansu. Ka ji dai ta inda shaidan kuma ya ƙullo musu. To amma wasu irin tsarkaka ne haka, su ba sa iya kansu komai. In ƙarfe ne kana iya narkar da shi ka yayyanke shi ka yi wane ne, in icce ne kana iya sassare shi ka ƙona shi ka yi wane ne, ƙarfen ma ka ƙona shi ba tare da ya wani abu ba. Amma haka batarwa shaidan. Yanzu shehunai nawa ne na waliyan sufaye waɗanda sufaye suka naɗa wa kansu? Don wani ya bushi iska zai ce shi waliyi ne. Makusantan sai suka bushi iska za a ce wani waliyi ne. An fahimta? To waliyin nan fa yana ci, yana sha, yana zagayawa. Ta yiwu ma shekaru su masa yawa, ba zai iya takawa da ƙafansa ba.
Ta yi ya makance, ba zai iya ganin kowa ba, in yana bukatan wani abu sai ya nemi taimakon wani ɗansa ko na kusa da shi. Ta yi baya ji ma sosai. Baya iya yi wa kansa komai, sai an masa wanka, an yi wane ne. Ta yi sai an sa masa famfas, kashi ma duk haka zai yi haka, a cire a wanke duk safiya. Amma kuma yana mutuwa shikenan sai ga an zo ana ta neman lafiya a kabarinsa. Mutumin da yana raye ma bai ba wa kansa komai ba. An fahimta? Haka abubuwan haka shaidan yake. Ka ce itace tsarkakakke ne don baya zagin kowa ba abin nan. Itacen nan an yi shi ne saboda hidimar ka. Kai za ka hau itacen nan ba zai ce don me ka hau ne ba. Za ka sassare shi ba zai ce don me ka sassare ni ba. Za ka ƙona shi ba zai ce don me ka ƙona ni ba. Duk inda ka ajiye shi nan yake, ba zai iya zakuɗawa ba ma ya bar wurin. Kuma ka ce shi za ka bautawa, shi za ka tsugunawa, shi za ka wa sujuda, shi za ka ce ga buƙata na ka biya mini, ko ka gaya wa Ubangijinka ya biya mini. To a wannan aya kamar da na ce, don Allah ya ce falaula nasarahum, me yasa ba su taimake su ba? Waɗanne ne?
الذين اتخذوا
Allazina, waɗannan da ittakhazu min dunillahi qurbanan, waɗannan da suka riƙi qurbanan, sai aka ce alihatan, wato qurbanan makusanta, alihatan abin bauta. Alihatan ɗin nan ka ɗauke shi a matsayin badal ne na qurbanan. An fahimta?
نعم.
Me yasa ba su taimake su ba? Waɗanne ne ba su taimake su ba? Ai waɗannan da suka riƙi wato wasu makusanta da wasu da suka naɗa a matsayin makusantan Allah, suka riƙe su abin bauta, me yasa ba su taimake su ba a wannan rana? Su wanda suka riƙe waɗannan, me yasa ba su taimaka musu ba? Su ba waɗannan da aka riƙe, me yasa ba su taimaka musu ba? Allah sai ba da amsa ce to gaskiyar lamari ga yadda abin yake. Bal dallu anhum, ai ba sa ganin su yau, duk sun ɓace sun bar su, babu su. Wanda ya bauta Hubal a lahira ina zai ga Hubal? Wanda ya je bauta wa Kaulaha ina zai ga Kaulaha? Kaulaha shi ma na fama da kansa. An fahimta? Wanda ya bauta wa Almasihu ina zai je ga Almasihu? Ina zai ga Jesus? Shi ma Jesus yana fama da kansa. An gane? Idan mutanen kirki ne su ma suna nan nafsi nafsi, in ko wanda aka bauta mutanen banza ne to su ma suna nan suna ta kuka. An fahimci abin? Allah ka shiryar da mu.
آمين.
Bal dallu anhum wa dhalika ifkuhum. Duka waɗannan sun ɓace sun bar su. Kuma abin da suka yi nan a duniya na cewa su wane da wane suna da mukami kaza kaza na cetar da mu ko na wane ne wane ne, duk wannan ƙarairayin su ne kawai, ƙiran ƙarya ne kawai da suka yi, suka mai da shi gaskiya, kuma suka yi ta cusa shi cikin zukatan mutane. Wa ma kanu yaftarun, kuma wannan bai kasance ba face ƙaryarsu da kuma ƙirƙiren ƙarairai da suke yi. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ce wa tawilu qawlihi, fassarar fadar Allah da ya ce wala hum yunsaruna, kuma su ba waɗanda ake taimako ba ne. Ya'ani Allah na nufin annahum yawma idhin, su a wannan rana na kiyama, la yansuruhum nasirun, wani mai taimako ba zai taimake su ba, kama la yashfa'u lahum shafi'un, kamar yadda wani mai ceto ba zai cece su ba, wala yuqbalu minhum adlun wala fidyatun, haka nan ba za a karɓi wata fansa daga gare su ba. Adlu da fidiya duka kusan ma'anar su ɗaya, ana nufin fansa. Saboda haka batalat hunalikal muhabatu.
الله أكبر.
A wancan lokaci fa na ranar kiyama, almuhaba dukkan wata maganar kamun kafa babu ita fa, ta ɓace. Wa mahallat Wal mahallatir rusha, kuma maganan ba da rashawowi babu shi fa a wannan rana. Wa shafa'at, maganan kame-kamen kafa, kamun kafa babu shi fa, duk ya bace. Wartafa min alqaumi at-ta'awun wan nasu na wat tanasu. A wannan rana at-ta'awun, taimakakeniya, wat tanasur, da taimakakeniya, irtafa'a min alqaumi, ya bar mutane a wannan rana, kowa nafsi nafsi yake, kowa ta kansa yake. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Wa sara alhukmu ila adlil jabbar, hukunci ya sai ya koma zuwa game adalcin babban sarki, alladhi la yanfa'u ladayhi ash-shufa'a'u wan nusara, wanda masu ceto da ake kamun kafa, masu taimakon wanda suka nemi taimakonsu, wannan taimakonsu da cetonsu ba zai amfani ba a wurinsu. Kuma shi abin nan jabbar ɗin, adlul jabbar, adalcin babban sarki ɗin nan, fayajzi bis sayyi'ati mithlaha, fayajzi zai yi sakayya, bis sayyi'ati zai yi sakayya kan mummunan aiki ɗaya da mummunan aiki ɗaya kawai. Wanda ya mummunan aiki ɗaya za a masa sakayya da mummunan aiki ɗaya, ba za a masa sakayya da mummunan aiki biyu ba, wazi ko uku ba. Wa bil hasanati ad'afaha, kuma zai sakayya akan kyakkyawar aiki ɗaya ya ba da riɓi riɓi riɓi, ko ya ba da riɓi 10, ko ya ba da riɓi 7, ko ya ba da riɓi 700, ko ya ba da riɓi fiye da haka. Amma wanda ya aikata mummuna, mummuna ɗaya kawai za a ɗora masa. Wa zalika nadhiru qawlihi, wannan kwatankwacin faɗarsa ne da ya ce a cikin suratul Saffat, waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Na'am.
ما لكم لا تناصرون.
Na'am.
بل هم اليوم مستسلمون.
Wato wannan mauƙifi ne daga cikin mawaƙif. Akwai bigire-bigire a tashin kiyama, za a kai bigiren da Allah zai ba da izini mutane su nemi ceton wasu mutanen kirki, har a kai ga babban ceto na Annabi Muhammad. Ceton shine a roƙi Allah ya mutane ma hisabi bayan duk sun wahala na shekaru da yawa. An fahimta? Saboda haka nan wani mawkifi ne Allah maɗaukin sarki yake ba da labarinsa. Akwai lokacin da kowa ta kansa yake kawai, kowa ma ba wani abin da zai iya yi. Akwai kuma lokacin da Allah zai ba da izini ga mutanen kirki, wato su ceci wasu mutanen da ya ga dama su ceta, ba wasu wanda suke so kawai, a bisa ka'idar ceto da suka zo cikin wasu nassoshin. Yawwa. Wannan kwatankwacin faɗar Allah maɗaukin sarki da ya ce waqifuhum, ku tsaye da su mala'iku, innahum mas'ulun, ku tsaye da su za a tambaye su. Mala'iku in suka tsaye da su sai a tambaye su, malakum la tanasarun, me yasa ba za ku yi taimakon juna ba? Me yasa ba ku taimakon juna? Allah ya ce bal humul yawma mustaslimun, a yau sun miƙa wuya, kowa ya yadda ba zai iya yin komai ba, kowa ta kansa yake. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, kamar yadda muka ce ɗazu. Ta mun gama tafsirin wannan aya, sai kuma inda Allah yake cewa wa iz najjaynakum
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ya ce wa izna min rabbikum azim. Na'am, to ci gaba.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Na'am. Wa iz najjaynakum, ka ambata lokacin da, ko ku tuna ku Isra'ilawa, lokacin da muka tsirar da ku, muka kuɓutar da ku, ma'ana muka kuɓutar da kakanninku, min ali fir'auna, muka kuɓutar da ku daga hannayen jama'ar fir'auna. Jama'ar fir'aunan nan da ya sumuna kum, suke ɗanɗana muku su al'azabi, mummunar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanke ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, sannan suna barin matanku a raye, kuma ba abin da za ku iya yi. Kuna haihuwan maza su kashe, su bar uwaye, ko ‘ya'ya mata ne su bar su, kuma ba ku da ƙarfin da za ku kare kanku. An yi wannan shekaru da yawa, amma na zo na kuɓutar da ku. Wa fi zalikum bala'un, lalle cikin wannan wancanenku na abin da fir'auna jama'arsa suka muku, suke ta kakkashe ‘ya'yanku maza su bar matan da uwayensu mata a raye, bala'un, wani irin bala'i ne, wani irin wato wata irin jarrabawa ce, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, babba. Sannan har yanzu ku tuna mana ku Isra'ilawa, wa iz farakna bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka kikkece tekun Maliya, muka mai da tekun Maliya wasu hanyoyi har 12. Fa anjaynakum, muka kuɓutar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, sannan muka nitsar da mutanen fir'auna cikin ruwa. Wa antum tanzuruna, kuna ganin su, su ma suna ganin ku, su suna mutuwa, ko kuma ku riga kun kuɓuta. Haka muka yi kakanninku, wanda ba saboda sun rayu ne suka haife ku, suka haifi iyayenku, har iyayenku suka haife ku. Ba za ku tuna da wannan ba, ku yi imani da manzona, ku karɓi littafi na, manzon nan nawa da na aiko shi, wanda yake gaskata manzannin da aka aiko muku, wanda yake gaskata littafin da aka ba manzannin da aka aiko muku. Ba za ku tuna da wannan ba, ku yi imani, ku yau kanku qiyamul layli. Ibn Kasir ya ce, ya kulu ta'ala, maɗaukaki yana cewa, wadhkuru ya bani Isra'il ni'mati alaikum, ku tuna da ni'imata ya ku yan Isra'ila, ku tuna da ni'imata akan ku. Iz najjaynakum min ali fir'auna, lokacin da muka kuɓutar da ku daga iyalan al'ummar mutanen fir'auna, yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, uquba. Ai khallastukum minhum, ku tuna lokacin da na kuɓutar da ku daga gare su. Wa anqastukum min aidihim, na tsame ku daga hannayensu. Suhbata Musa alaihi salam, tare da Annabi Musa alaihi salam, na kuɓutar da ku tare da Annabi Musa alaihi salam. Wa kanu yasumunakum, alhali su fir'auna da jama'arsa kenan sun kasance suna ɗanɗana muku, ayyuridunakum, suna ɗanɗana muku, wa yudhiqunakum, suna ɗanɗana muku, wa yulunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, mummunar azaba. An fahimta? Yuriduna da yudhiquna da yuluna duka ma'anar su ɗaya ne a nan, kun gane? Wa zalika, abin da ya faru kuwa, in ji mai tafsirin mu ya ce, shine anna fir'auna la'anahu Allah, fir'auna Allah ya la'ance shi, kana qad ra'a ru'yan halatuhu, ya kasance ya ga wani mafarki, ma'ana ya yi wani mafarki, mafarkin da ya tsorata shi. Ra'a naran, yana bacci sai ya ga wata wuta, kharajat min Baitul Maqdis, Wutar ta fito daga garin Baitul Maqdis. Fadakhalat dur al-Qibt bi bilad Misra, tana tafi tana tafi har ta shigo gidajen Qibtawa a ƙasar Masar. Illa buyuta bani Isra'il, amma wutar bata shiga gidan Isra'ilawa ba, haka ya gani a mafarki. Saboda haka ya ji tsoro, ya ji tsoron wannan mafarki, daga kamar akwai matsala. Madmunuha, abin da ya fahimta ma'anar wannan mafarkin shine anna zawala mulkahu yakunu ala yadai rajulin min bani Isra'il, cewa gushewar mulkinsa zai zamanto ta hanyar wasu hannaye biyu na wani mutum daga banu Isra'il. Haka ya fahimci mafarkin. Wa yuqalu, wasu masu tarihi sun ce, ko ana cewa ma har yanzu, bal a'a, abin da ya faru shine tahaddasa summaruhu indahu, wasu abokan hiransa, manya-manyan malumansa na fada, Abokan hiransa wanda yake musu fatawa, wanda yake ɗaukan sa'a daga wurinsa, masihirta, Tahaddasa summaruhu, abokan hiransa sun yi taɗi indahu, a wurinsa, a majalisarsa, suka ce bi anna bani Isra'il, su banu Isra'il ya tawaqqa'una khuruja rajulin minhum, suna tsammanin fitan wani mutum daga cikinsu, yakunu lahum bihi daulatun wa rif'atun, ta hanyarsa, ta dalilinsa za su samu daula, za su samu ɗaukaka, suna tsammanin haka. Ibn Kasir ya ce wa haka za ja'a fi hadisil futun, haka wannan kissa ta zo cikin hadisin da ake kira hadisul futun, wa fatannaka futunan. Maluman tafsiri suna ambaton wannan hadisi a wannan a fassar wannan aya ta suratu Taha, kama sayati fi mawdihi, kamar yadda hadisin zai zo a bigiransa fi surati Taha insha Allah, a suratu Taha. Fa inda zalika, to lokacin da malumansa masu taɗi da shi kai tsaye, masu hira da shi suka ce ga abin da Isra'ilawa suke tsammani, to a wannan lokaci ne, ko dai saboda wannan taɗi ko saboda mafarkin da ya yi da ya ba shi tsoro da muka ambata, amara fir'auna, a wannan lokaci ne fir'auna la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. In ka ambaci fir'auna ka da Allah ya la'ance shi. Daga wannan lokaci ne fir'auna sai ya ba da umarni bi qatli kulli dhakarin, ya ba da umarnin kashe kowane ɗa namiji yuladu da za a haifa ba da zalika min bani Isra'il, tun bayan ko bayan wannan mafarki da yi ko bayan wannan zance da manyan maluman fadansa suka gaya masa. Ya ba da umarni aka kashe kowane ɗa namiji. Wa an tuturaka albanatu, amma a bar ‘ya'ya mata da aka haifa kar a kashe su. Wa amara bi istimali bani Isra'ila fi mashaqil amali wa aradiliha, kuma ya umarni da duk inda Isra'ilawa suke a riƙa sa su duk wasu ayyuka na wahala, zamanto su ne masu yi wa al'ummar Kibtawa noma da gini da komai da dako da wane ne komai dai, su ba su da wani aiki ba ta hidima ba al'ummar Kibtawa. An fahimta? Wa hahuna fassara al'azaba bi zabil amna, a nan kaga Allah madaukin sarki ya fassara azaban da cewa Fir'auna ya dandana musu azaba. Azabar ita ce umarni da ya bayar na a kakkashe mai a yayyanke ‘ya'yansu maza da aka haifa. A wannan kenan. Wa fi surati Ibrahim atafa alaihi, a cikin suratu Ibrahim kuma Allah madaukin sarki sai ya adafi a kansa, kama kala, kamar yadda ya ce a suratu Ibrahim aya ta 6 ya ce
يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
A wannan aya da muka karanta ta Bakara, Allah ya ce yasumunakum su'al azabi, sai ya fassara shi da cewa yuzabbihuna abna'akum. Kenan yuzabbihuna ɗin nan badal ne na yasumunakum su'al azabi. An fahimta? Yasumunakum su'al azabi ana kiransa mubdalun minhu, sannan kuma su'al azabi abin nan yuzabbihuna shine badal. Amma a suratu Ibrahim sai ya ce sumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, sannan suna yayyanka ƴaƴanku. A nan ba za ka iya fassara a nawanci a ƙa'idar Larabci, ba za ka iya mai da yuzabbihuna ɗin nan shine badal na yasumunakum ba. An fahimta? Shi yasa Ibnu Kasir ya ce wa fi surati Ibrahim atafa alaihi, ai adafa yuzabbihuna ala yasumunakum. An gane? Amma a suratu Baqara ya fassara yasumunakum da yuzabbihuna. An gane ko? Yawo. Wa yastahiyuna nisa'akum. Taban duk dai ma'anarsu zai zama ɗaya a ƙarshe. Ibnu Kasir ya ce wa sayati, da sannu zai zo, tafsilu zalika, wato bayyanar da wannan daki daki, fi suratul Qasas, a cikin suratul Qasas insha Allah ta'ala. Wa bihi thiqatu, kuma duka wani confidence ɗinmu Allah muke ba da shi gare shi. Athiqa, amincewa, wal ma'una, dukkan wani taimako wurin Allah muke neman sa. Wa ta'yid, dukkan wani taimako a wurin Allah muke neman sa. Taban wannan duka kalmomi ne da ake amfani da su domin nuna ladabi a gaban Allah, cewa billahi tawfiq, ko a cewa billahi thiqa, wa billahi al-ma'una, wa billahi ta'yid. An fahimta? Ko da yawanci ba a faɗansa yanzu, amma maluman mu na da sun saba da lafuzan sosai. Mu ma akwai abin da muke faɗa yanzu a irin su Allahul musta'an ko bit tawfiq, ana faɗin bit tawfiq. To amma wancan zamanin ana yawaita faɗin insha Allah, ana yawaita faɗin wa bihi thiqa, ana yawaita faɗin wa bihi al-ma'una, ana yawaita faɗin wa bihi at-ta'yid. Na'am. To, wane ne Fir'auna? Wane ne Fir'aun? Ibn Kasir ya ce wa Fir'aun, wannan kalma, wannan lafazi na Fir'aun ɗin nan alamun, wato laƙabi ne koko sunan yanka ne ala kulli man malaka Misr. Duk wanda yake sarkin Masar sunansa mai sunan girmamawa ana kiransa Fir'aun. An gane? Yawwa. Alamun ala kulli man malaka Misra kafiran min al-amaliki wa ghairihim. Duk wanda ya mallaki Misra yana kafure, sawa'un daga kabilar Amaliku yake, waɗannan manya-manyan mutane waɗanda aka umurci bani Isra'ila su je su yaƙe su a birnin Kudu, suka ce ina, ai ba za su iya ba, suna da ƙarfi sosai. An fahimta? Su ne Amalika ko Amalik, wato manyan mutane ne masu tsawo da ƙarfi, sun bambanta da sauran jama'ar da ke kewaye da su, ko su ko su duk dai wani kafiri da ya mallaki Masar ana masa laƙabi da mai Fir'aun. Kama anna Qaisar alamun ala kulli man malaka Rum ma'a Sham kafiran, kamar yadda sunan Kaisar sunan yanka ne ga duk wani wanda ya mallaki Rum, ƙasar Rum, ko Rum ta yamma wanda headquarter yanzu yake Italiya, shine headquarter ta, ko Rum ta gabas wanda Athens, Greek. An fahimta? Dukan su Rum ne. In ka je an ce Rum, ƙasar Rum daga Italiya ne, daga Greek har zuwa Italiya.
Amma mutanen Greek ana kiransu Rumawa ta gabas, wayancan kuma Rumawa ta yamma. An gane? Asalin mulkin daga can Italiya yake, domin su suka yi shekaru da yawa suke mulkan duniya. Sun wa duniya ƙasashen mulkin mallaka sosai. An samu wani lokaci da Girkawa su ma suka balle a daular Bizantawa, amma da yawancin Italiyawa su ne suke mulki da yawa. Ko lokacin da aka haifi Annabi Isa, duk zamanin Annabi Isa ɗin nan, ƙasar Isra'ila, ƙasar Falasɗin ɗin nan yanzu tana ƙarƙashin mulkin mallakan Turawan Italiya ne masu bautan gumaka. Kun fahimta? Annabi Isa har ya gama duk zamaninsa, Isra'ilawa suna ƙarƙashin mulkin mallakan me? Romawan Italiya, ba Romawan Greek ba. An fahimta ko? Yawwa. Wannan wurin yana mutane da yawa, dauloli Farisawa, Iraniyawa su ma sun mulke su mulkin mallaka shekaru ɗaruruwa. Italiyawa sun musu mulkin mallaka da yawa, har na ƙarshe-ƙarshe na kusa-kusa ɗin nan mutanen Britain, wanda su ma sun musu mulkin mallaka. Ta Ibn Kasir ya ce kama anna Qaisar, sunan Qaisar lafazi ne wanda yake kamar sunan yanka akan duk wanda ya mallaki ƙasar Rum tare da Sham da ƙasar Sham na yanzu. Taban aka ce Sham ana nufin ƙasashe biyar a yanzu. Akwai Syria wacce ta fi girma a yanzu, akwai Lebanon, akwai Jordan, akwai Palestine, akwai abin da ake kira Isra'ila yanzu. Wannan ƙasashe biyar dukan sun an dunkula su, su ake kira Sham. An fahimta? Yawwa. Ina muke? Wa Kisra, haka nan kuma lafazin Kisra nan kuma kamar suna ne na yanka likulli man malakal furs, malakal furs, duk wanda ya mallaki Farisawa, Iraniyawa da wanda suke kewaye da su. An gane? Idan aka ce ƙasar Farisa yanzu kusan ta hada da Iran na yanzu, wanda ita ce babbar headquarter, da duk sauran irin jamhuriyoyi na Soviet guda biyar ɗin nan, Uzbekistan, su Kazakhstan, su wane ne, da su Afghanistan, da su Pakistan a yanzu, da su India, duka wa'annan duka suna ƙarƙashin abin da kira daular Furs. An fahimta? Yawwa. To wanda duk yake jagorantar Farisawa ana kiransa mai Kisra. Yawwa. Wa Tubba kuma ana kiran sarki da ya mallaki ƙasar Yaman, kafiri ba musulmi ba. Yaman ɗin nan ne da kuka sani, ita ba ƙari, Yaman ɗin ne haka. An fahimta? An ɗan ma rage ta don yanzu wasu ɓangarori na Yaman ɗin suna cikin Saudiya, ƙasar Saudiya ta yanzu. Kamar yadda yan ɓangarorin ƙasar Sham irin su Tabuka su wane ne, duk wannan da tsohuwar Sham ce. Ya kamata in ce muku ƙasashe biyar a yanzu da wasu babban yanki na ƙasar Saudiya duka a matsayin sunan Sham ne a da, kafin Abdulaziz wato ya zo ya abin nan ya abin nan ya kafa daular da ake kiranta Saudiya a yanzu. Akwai wasu ɓangarori ma na Iraq a da wanda su ma duka suna cikin ɓangarorin abin da ake kira a Iraq a da, yanzu suna cikin abin da ake kira Saudiya a yanzu. To, wa qawluhu, muna da sauran lokaci ko? Ta, muna ya fassara wannan aya? Wa qawluhu ta'ala, sa'an nan fadar Allah madaukakin sarki da ya ce wa fi zalikum, cikin wancanenku, wato abubuwan da suka faru nan na azabtarwa da Fir'aun ya muku, bala'un, akwai bala'i wato jarabawa, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, mai girma. Qala Ibn Jarir, shugaban masu tafsiri, inji Ibn Kasir, ya ce wa fil ladhi fa'alna bikum, ai Allah na nufin cikin abin nan da muka aikata muku ko muka aikata gare ku, Min inja'ina iyyakum, na daga kuɓutarwar mu gare ku, mimma kuntum fihi, daga abin da kuka kasance cikinsa, min azabi ali fir'auna, na azabar da jama'ar fir'auna suke ɗanɗana muku. Lakum bala'un lakum min rabbikum azim, jarabawa ce gare ku daga Ubangijinku, jarabawa kuma mai girma, wato bala'un azimun lakum min rabbikum, ay ni'matun azimatun alaikum fi dhalika. Kuɓutar wanda muka muku, bala'un ɗin ana nufin ni'ima, domin shi bala'i ana nufin kiransa ikhtibar, yana zamantowa na sharri. In aka jarrabe ka, aka baka mulki, aka baka lafiya, aka baka kuɗi, shi ma sun wannan bala'i. In aka talauta ka da ustazanci, ba ko kubo kullum haka ba abin nan, shi ma wannan sunansa me? Sunansa bala'i. An fahimta? Ko da ke ai ustazanci ana nufin dai akwai addini, ko da dai ba kuɗi, ai wannan ni'ima ce, ba laifi, alhamdulillah. To kuwa a jarrabi wani ba kuɗi ma ba addinin duka, shi ma wannan sunansa me? Sunansa bala'i. Na'am, ai ni'matun azimatun alaikum, kuna cikin wahala, kuna bayi ga wasu al'umma, sun mai da ku bayinsu, su kashe wanda suke so daga cikin ku, ku ne masu musu noma, ku ne masu musu kasuwanci, ku ne masu musu komai, ba kuma abin da za ku iya yi. Amma haka Allah Maɗaukakin sarki dare ɗaya zai kuɓutar da ku. Ai wannan ni'ima ce babba. Saboda haka ku bauta masa, ku riƙa girmama manzanninsu. Mala ya ce wa aslul bala'i, asalin ma'anar bala'i a larabci shine al-ikhtibar, jarabawa kawai. Wa qad yakunu bil khairi wa sharri, yana iya zamantowa jarabawa ta hanyar alheri ko ta hanyar sharri. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce cikin suratul anbiya, wa nabluukum
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Muna jarraba ku da sharri da alheri a matsayin fitina. Kuma wa qala, har yanzu ya ce cikin suratul araf, wa balawnahum.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Wa balawnahum, muka jarrabe su, bil hasanati was sayyiati, da kyawawa da kuma munana. Qala Ibn Jarir, har yanzu Ibn Kasir ya ce Ibn Jarir ya ce, wa aktharu ma yuqalu fi sharri, amma idan aka ambaci lafazin bala'in ana nufin na sharri ne a mafi yawa, ba kullum ba, a mafi yawan lokuta, to zai zo ne da sigar balautuhu abluhu. Balautuhu, wato zai zo ne a sigar thulathi, harafi uku. Balautuhu abluhu bala'an. Balautuhu, na jarrabe shi, mana da sharri. Abluhu, ina jarrabansa da sharri. Bala'an, jarraba da sharri. Wa fil khairi, a mafi yawan lokacin ana son ana ishara akan jarabawa da alheri, lafiya ko dukiya ko wani abu, aka yi amfani da ablaituhu, ya zamanto ruba'i, ya zo ƙwar huɗu, harufa huɗu maimakon sulasi. Masu ilmin sarraf sun san abin da muke cewa. A ce ablaituhu ublihi ibla'an. Kuma har yanzu masdarinsa ana iya mayar da shi uku, a ce bala'an har yanzu. An fahimta? To aka yi amfani, ana son a nuna bala'in na alheri ne, sai a yi amfani da ruba'i. Ga hujja a nan, ƙala Zuhairu ibn Abi Sulma. Zuhairu ibn Abu Sulma yana daga cikin manya-manyan mawaka ƙasashen Larabawa. Ɗan Najd ne, ɗan Riyadh ne. An fahimta? Ƙasar su ko garin suna cikin abin da ake kira Saudiya a wannan zamani. Kuma Zuhairu yana daga cikin manya-manyan mawaƙan nan da suke da mu'allaqat, ake rataye waƙoƙinsu a kasuwar cin kasuwar waƙoƙi na Larabawa, irin su Ukaza da ina da sauransu. Kun san suna nan su bakwai, ko Imrul Qais da sauransu. To sunansa Zuhairu ibn Abi Sulma. An fahimta? Al-Muzani, Al-Mudari, An-Najdi.
Ya rasu miladiya shekara 609. An gane? Wato lokacin da aka aiko annabi baya nan, ya mutu kafin nan, ya rayu duk rayuwarsa a jahiliya. Amma dai zuriyansa, ‘ya'yansa sun gaje shi. Daga cikin ‘ya'yansa akwai Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Sulma, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin zagi da yake wa annabi da sharri da yake wa matan musulmai da iskanci da wane ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka same shi to a kashe shi. Aka yanke masa hukuncin kisa. Amma dai daga baya ya ɓoye ɓoye ya zo Madina. An fahimta? Ya zo ya kama kafa da manyan sahabbai. So kuma je suka roƙi annabi cewa ga Zuhairu ya zo yana mai musulunta. Annabi ya yafe masa. An fahimta? Ya cutar da musulmi da harshensa. Akwai san mawaƙa ‘yan iska ne ko tun zamanin da can ba abin da wanda sun fi kowa sharri, kuma mutane suna saurara musu tun da gwanaye ne da sun yi abin da musamman a wancan lokaci duk wanda ma wannan ƙwararrun mawaƙa suka yi baya zama mutumin kirki kenan a duniyar Larabawa. In suka muzanta ka, suka munana ka, shikenan ka zama mutumin banza, ba wanda zai ganka da kima. An fahimta? Ya yi wa musulunci sharri, ya yi wa annabi sharri, ya yi wa matan musulmi, ya sifansa da sifofi mara daɗi. Wannan ya sa Allah maɗaukin sarki ya zartar masa da hukuncin kisa. Amma kafin ya zartar da hukuncin kisan sai ya tuba ya musulunta. To shi Zuhairu ɗin nan da yake gwani ne a waƙa, maganarsa hujja ce, shi yasa yanzu aka kawo baitin waƙarsa domin a kafa hujja da wannan. A mafi yawan lokaci idan za a ambaci bala'i, amma ana nufin bala'i da sharri, ana amfani da ƙur'u. An gane? A nan kaga ya ce shine qala Zuhairu ibn Abi Sulma jazallahu bil ihsani ma fa'ala bikum wa ablahu ma khairan. Kaga nan sai ya ce wa ablahu ma khairal bala'i alladhi yablu. Jazallahu bil ihsani ma fa'ala bikum. Su waɗannan cikin wata kasida ce mai tsawo, kasidan tana da yawa, baitocin sa sai kusan 30. A cikin wannan kasida akwai inda yake cewa yana magana kan wasu mutane biyu, ya ce jazallahu bil ihsani, Allah ya sa kayya da kyautai, ma fa'ala bikum, irin abin da suka muku. Sannan har yanzu Allah yana addu'a har yanzu shi Zuhairu, tunda su ai Larabawa sun san Allah, su asali ba gumaka suke bauta, suna kan burbudin addinin Annabi Ibrahim ne. Amr ibn Luhayy shi ya je ya fara kawo harkar gumaka a cikinsu, amma ko da ya kawo harkar gumaka a cikinsu ba su zamanto kamar masu bautan gumaka irin Indiyawa ko wani abu ba. Saboda haka su sun yadda Allah shine sama, shine babba, shine abin nan. Shi yasa ma idan babban aiki ne ba sa kiran su Hubal. Ayoyi da dama sun zo cikin Alkur'ani cewa idan suna cikin teku, teku ya tutsu da sauransu, sam sam ba sa kiran Hubal ko Sulata da Uzza, sai Allah kawai. An ba suna ga wannan lamari ya fi ƙarfin yan kamun kafa abin nan, dole wurin babban Allah ne. An gane ku? To saboda haka su shirkan su tana nan ne yar farfara ce in ka kwatanta da sauran mushrikai, matattun mushrikai sosai irin su Indiyawa da sauransu da mutanen Chinese da wane ne. Saboda su asali suna kan addinin kakansu na Annabi Ibrahim kafin Amr ibn Luhayy ya je ya lalata musu addinin, amma kuma bai lalace har kamar sauran masu bautan gumaka ba. Kun fahimci abin? A mushkilar da karamar shirka da babbar shirka duk abun ɗaya ne, a duk ba haka ba. Yanzu kafiran Kiristoci da kafiran Yahudawa duk da dai akwai ɗan dama dama da masu bautan gumaka, a dai abun duka dai ƙarshe wuta za a tafi, saboda shi musulunci dole ne sai ka yi shi gaba ɗaya. An fahimci abin? Yawwa. To mahallin shahid a nan ya ce wa ablahuma, ya jarrabe su, amma na nufin ya jarrabe su da me? Khairal bala'i, mafi alherin bala'i, allazi yablu, da yake jarraban bayinsa da shi. Mahallin shahid ablahuma, wannan ya yi amfani da ƙurhudu abla a nan, Kun fahimce ni ko ba ku fahimce ni ba? To alhamdulillah. Ina ga sai mu tsaya nan ko? Ta.
Wannan yana cewa akan Allah tambaya yake da shi akan ita wannan addu'a na neman addu'ar biya wanda ake yin shi bashi da mai yawa, sau nawa ya kamata ya maimaita, kuma wani lokaci ya kamata ya yi addu'a?
Eh, kowane lokaci, duk lokacin da ya samu dama ya ta yi. Musamman ma tun da in ba bukatan sa ya biya ba, zai ta yi, zai ci gaba da yi.
Wannan kuma yana cewa ya ce akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana da fili ya sai da wannan fili domin yin kasuwanci, kada Allah ya albarkaci kasuwanci. Ya ce to shi matsalar da yake da shi gaskiya yana da fili guda ɗaya kuma ita kaɗai ya mallaka. In wannan hadisi ya inganta, don Allah ma ya nuna mishi ya zai yi.
A ta ai malama sun yi magana kan taujihin wannan hadisi. Kwanakin ba ina jin ayi ta bayanai kan wannan. Ina ga ɗanmu ko abin nan Professor Mansur Bauchi ya yi bayani kan zahirin wannan hadisi. Ina ga Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya yi bayani, kuma komo ma mun rubutu a Facebook. Farko dai za a ɗauka wannan bayan akwai magana wurin ingancin hadisi, amma kuma hadisin ya inganta ma, nan ana nufin wani abu ne, hadisatu ainin ne na musamman, saboda akwai wasu dalilai da suka nuna kana iya sai da filin naka da sauran abubuwa da ka mallaka domin ka yi duk abubuwa da kake buƙata.
Sai tambaya na ƙarshe.
Na'am.
Yana cewa shin ya halatta mutum ya dogara da intanet wajen lokutan sallah sabanin yadda ake yi da?
Ya dogara da intanet?
Wajen gane lokacin sallah.
Eh, babu laifi, babu laifi. Ai duk da dai ana dan samun bambanci daga wannan kamfani zuwa wannan kamfani, dan minti 2, 3, 4, amma dai yana da kyau ai. Domin ingancinsa ai zai fi wanda kai zaka duba kawai sai ka kwatanta, ka dubi yanzu alfijir ya keto ne da iya abin da naka tayo baka da cikin ƙwarewa, ka fahimci inuwarka ta kai tsawonka ko kuma ta raba tsawonka biyu, ko rana ta karkata sosai ko bata karkata ba. Tayo ma kuma wataƙila babu ranar, ba za a ganta ba saboda hazo ko hadiri ko wani abu. Filan yanzu ta hanyar intanet kai googling yanzu ka ce kana bukatan lokacin sallah a Jalingo, zai kawo maka ga kaza ga kaza kaza. Filan wannan za a yi amfani da shi insha Allah ta'ala, ba wannan. Shikenan. To Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.